Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin za ku ji nan gaba a yau ne Hamas za ta miƙa mutum shida da ta garkuwa da su, inda Isra'ila kuma za ta saki Falasɗinawa sama da 600. Shugaba Trump ya ce dole Rasha da Ukraine su haɗa kai domin kawo ƙarshen yaƙin da suke yi da juna. Hukumar aikin hajji a Najeriya kuwa ta yi bayani kan inda aka kwana kan shirin aikin hajjin bana.
Mun samo da alhazan Najeriya rage na naira biliyan 54. Mun gama bukin na adadin alhazanmu da za su yi aikin haji bana. Zuwa yanzu mun yi bikin ɗin alhaji 52,000.
Muna ɗauke da ƙarin bayani a filin gane mana hanya. Fulani makiyaya da ke zaune a Gurgurawa a jihar Zamfara sun koka kan afka musu da 'yan bindiga ke yi.
Mutum shidda an ka kashe, kowane da magidanci wanda akwai mai 'ya'ya 10, amma an bai 10 ba suna nan an bari. Amma yanzu ga in an bindiga sun kore mu da shanu yau fiye da shekara 5 babu da komi sun kore ba. Zaman noma muka yi wurin nan.
To amma kafin rahoton nan bari mu fara da labaran duniya. Nan gaba yau ake sa ran Hamas za ta saki ƙarin Isra'ilawa shida da ta garkuwa da su a ci gaba da yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma.
The families of six other hostages are waiting for them to come out alive today.
Wakilin BBC ya ce iyalan waɗanda aka garkuwa da su su shida suna jiran ganin 'yan uwansu a raye a yau. Hudu daga ciki Hamas ta cafke su ne ranar 7 ga watan Oktoba, yayin da sauran biyun kuma ta jima da kama su a Gaza. Wannan karan dai ana sa ran Isra'ila za ta sako sama da Falasɗinawa 600 domin musayarsu da Isra'ilawan shida. Hamas kuma ta sake miƙa gawar da suka yi ikirarin ta Shiri wato Bibas ce, to amma Isra'ila na binciken ƙwayar halitta domin tabbatar da hakan. Hamas ta sanar da ba ita ce ta dasa bama-baman da aka gano a cikin wata motar bas a birnin Tel Aviv na Isra'ila a daren Alhamis ba. Uku daga cikin bama-baman dai sun fashe a wata motar bas da babu kowa a ciki, yayin da sauran biyun kuma hukumomin Isra'ila suka warware su. Kafar yada labaran Isra'ilar ta rawaito an yi rubutu mai alaka da ƙungiyar Hamas a jikin ɗaya daga cikin bama-baman a yamma da gabar kogin Jordan da Isra'ila ta mamaye. Sojin Isra'ilar da ke samami a sansanin 'yan gudun hijira a yankin sun zafafa hakan tun bayan fashewar waɗannan bama-bamai. Ita ma ƙungiyar Falasɗinawa masu ɗauke da makamai da ke yankin Tulkarm a yammacin kogin na Jordan ta musanta hannu akan wannan lamari. Shugaba Donald Trump ya ce dole shugaba Putin da Zelensky su yi aiki tare domin kawo ƙarshen yaƙin da ƙasashen biyu ke wato ke yi da juna. Ya yi wannan kalamai ne ga manema labarai a fadar White House.
Mr. Trump was asked by a reporter whether, having called President Zelensky a dictator.
Wakilin BBC ya ce wani ɗan jarida ya tambayi Mr. Trump ko yana ganin shugaba Putin mai mulkin kama karya ne kamar yadda ya kira Zelensky. A maimakon amsa tambayar sai ya ce ya kamata shugabannin biyu su kawo ƙarshen kisan miliyoyin mutane, musamman ma dai matasan sojoji. Tun da fari Mr. Trump ya soki Zelensky kan abin da ya kira sasantawa maras fa'ida da kuma caccakar shugabannin ƙasashen Turai da gaza kawo ƙarshen yaƙin. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaba Trump ya kori shugaban ma'aikatan hafsan sojin haɗakar wato Amurka Janar CQ Brown ya wato ya daidaita lamarin ya yi daidai da raba wa'adinsa na shekaru 4 a wani mataki na tankaɗe da rairaya ga manyan jami'an sojin Amurka. Janar Brown dai shine kaɗai bakar fata na biyu da ya taɓa riƙe wannan mukamin, kuma ana ganin korarsa daga aiki wani ɓangare ne na gangamin wato gwamnatin Trump na bayan shugabannin soji da ke goyon bayan daidaito da sauransu. Tuni dai Mr. Trump ɗin ya sanar da Janar Zazin Ken a matsayin wanda zai maye gurbinsa. A jiya Juma'a ma dai ma'aikatar tsaro ta Pentagon ta sanar da fara nata korar ma'aikatan farar hula sama da 5,000. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya yi kiran a gaggauta tsagaita wuta a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, inda 'yan tawayen M23 da Rwanda ke marawa baya suka karɓe ikon yammacin yankin. Mr. Rubio dai, wanda ya magana da shugaba William Ruto na Kenya, ya ce ƙarfin soji ba shine maslaha ba. Tun da fari kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya buƙaci Rwanda ta daina taimakawa 'yan tawayen da kuma janye dakarunta daga Kwangon. A ɓangare guda kuma jakadan Amurka a Burundi, ƙasar da ke taimakon sojin na Congo, ya buƙaci iyalan ma'aikatan Amurka da ayyukansu ba na gaggawa ba ne su fice daga Kwangon saboda tashin hankali. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To.
Madalla, bari mu faro rahotannin namu daga Amurka, inda shugaba Donald Trump ya ce dole shugaba Putin da Zelensky su yi aiki tare domin kawo ƙarshen yaƙin da ƙasashen biyu ke yi da juna. A jawabin da ya a fadar White House dai, Mr. Trump ɗin ya jaddada buƙatar ganin cewa ƙasashen biyu sun kawo ƙarshen zubar da jini. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Kalaman na Mr. Trump dai sun yi hannun riga da sukar da yawa shugaba Zelensky a baya-bayan nan, wanda ya ce yana tattaunawa ne ba tare da wani abin dogaro ba, kuma baya son ya sassauci akan matsayin ƙasarsa. A don haka ba a buƙatar shugaban ƙasar Ukraine ɗin a tattaunawar sulhun kawo ƙarshen yaƙin.
I've had very good talks with Putin, and I've had not such good talks with Ukraine. They don't have any cards, but they play it tough.
Ya ce na kyakkyawar tattaunawa da shugaba Putin, kuma ban samu irin wannan tattaunawa da Ukraine ba. Ba ta da wata hujja, amma ba sa son su yi sassauci. Sai dai da wani ɗan jarida ya yi ma Mr. Trump tambaya akan ko da ya kira shugaba Zelensky a matsayin mai mulkin kama karya, yana da ra'ayi irin wannan akan shugaba Putin. Sai ya ce a ganinsa ya zama dole shugabannin biyu su zauna kan teburin shawara domin kawo ƙarshen kisan miliyoyin mutane, ciki har da sojoji matasa. Ya kuma ce Amurka ta kusan ƙulla yarjejeniyar ma'adinai da Ukraine ɗin da ake ganin Amurkan za ta iya samun dala biliyan 500. A baya dai shugaba Zelensky ya yi watsi da tayin na Amurka saboda bata ba da tabbacin tsaro ga ƙasarsa ba. Amma a yanzu ya tabbatar da cewa ƙasarsa na aiki kan wani daftarin yarjejeniya, wadda wata alama ce da ke nuni da cewa ƙasashen biyu sun fara shawo kan bambance-bambancen da ke tsakaninsu.
Rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana kenan. To daga Amurka bari mu nufi Najeriya, inda gwamnan jihar Osun Ademola Adeleke na jam'iyyar PDP ya lashe takobin cewa ba gudu ba ja da baya zai gudanar da zaɓen ƙananan hukumomin jihar da kuma hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar ta tsara yi a yau Asabar. Gwamna Adeleke ya ɗauki wannan matakin ne duk da umarnin da babban lauyan gwamnatin ƙasar da rundunar 'yan sandan Najeriya suka bayar na a dakatar da gudanar da zaɓen, kasancewar ya saɓa wa doka da kuma barazanar yiwuwar samun tashin hankali. Ga ƙarin bayani cikin rahoton Zubairu Ahmad.
Gwamnan na jihar Osun ya lashe takobin cewa babu abin da zai iya hana a gudanar da zaɓen jihar a yau ɗin nan Asabar. Duk kuwa da umarnin da babban lauyan gwamnatin kuma ministan shari'ar Najeriya Lateef Fagbemi ya bayar na dakatar da zaɓen. Haka ita ma rundunar 'yan sandan Najeriya ta fitar da sanarwar gargaɗin gwamnan jihar da ya kauce gudanar da zaɓen na yau Asabar a bisa dalilan da ta ambata da na rashin tsaro. Sanarwar mai ɗauke da sa hannun jami'in hulɗar jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya CP Olumayo Adejobi ta ƙara da cewa ta samu bayanan sirri da ke nuna cewa za a samu tashin hankali, inda 'yan siyasa da sauran masu niyyar kawo tarzoma sun tsara tayar da rigima, abin da ya sa rundunar 'yan sandan ke shawartar gwamnatin jihar da ta ɗage gudanar da zaɓen domin samun zaman lafiya a jihar da ma ƙasa baki ɗaya. To sai dai ana tsaka da haka kuma a jiya Juma'ar dai wata babbar kotun jihar ta umarci hukumar zaɓe mai zaman kanta da ta gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a yau. Kazalika gwamna Adeleke ya biris da gargaɗin ministan shari'a da rundunar 'yan sandan Najeriya, inda a cikin wani bayani da ya yi ya ce babu wani mutum da ya fi ƙarfin doka, kuma yana kira ga 'yan jihar ta Osun da su ci gaba da zama masu biyayya, kana su fita rumfunan zaɓe domin jefa ƙuri'arsu.
My good people of Osun State, I am elated to once again address the good people of Osun State and lovers of democracy.
Ya ku mutane mu masu martaba tsarin demokuraɗiyya da bin doka a jihar Osun da ma duniya baki ɗaya. Bayan abin da ya faru a ranar Lahadin nan, wanda jami'an tsaro suka mamaye helikwatar ƙananan hukumomin jihar Osun, abin da shugabannin ƙananan hukumomin APC da kansilolinsu waɗanda kotu ta dakatar suka kulla. Na yaba irin yadda kuka saurari kiran da na yi muku, kuka ƙauracewa harabar hedikwatar ƙananan hukumomin domin kaucewa rikici. Ina mai tabbatar mutanenmu cewa hanya ɗaya ta samun nasara ita ce bin doka da oda. Akan haka ne nake kira ga duk masu katin jefa ƙuri'a da su fito su yi zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi a yau Asabar 22 ga wannan wata na Fabrairun shekarar 2025.
To vote in the local government election of Saturday, 22nd February 2025.
Tun da farko dai jam'iyyar APC mai hamayya a jihar ta bayyana matakin janyewa daga shiga zaɓen a cikin wata wasiƙa da ta fitar a ranar 17 ga wannan wata na Fabrairu. Jam'iyyar APC ta ce zaɓen ya ci karo da hukuncin da kotun ɗaukar ƙara mai zamanta a Kuri ta yanke ne. Rikicin dai ya samo asali ne sakamakon wani hukuncin da kotun ɗaukar ƙara ta yanke ne a ranar Litinin a birnin Akure, wanda ya mayar da zababbun shugabannin ƙananan hukumomi da kansilolin jihar Osun na jam'iyyar APC da aka cire tun a shekarar 2022, abin da ya sa jam'iyyar APC ta ce hukuncin kai tsaye ya mayar Mayar da shugabannin ƙananan hukumomin. To amma gwamnatin jihar ta musanta cewa hukuncin ya dawo da mutanen da aka cire tun a shekarar 2022. Hakan ya sa jam'iyyar ta APC mai hamayya a jihar ta ɗauki matakin yin amfani da ƙarfi wajen karɓe iko da hedikwatar ƙananan hukumomin da abin ya shafa, al'amarin da ya jawo tankiya mai ƙarfi tsakanin magoya bayan jam'iyyar ta PDP da kuma APC har kawo yanzu. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To daga batun wato siyasa sai kuma na tsaro dai a Najeriya, inda Fulani makiyaya da suka kwashe fiye da shekara 100 suna zaune a rigagen Gurgurawa na yankin ƙaramar hukumar Gusau a jihar Zamfara suka auka cikin tsaka mai wuya sakamakon yawan har-haren da 'yan bindiga suke kai musu, har sai da maharan suka raba su da ilahirin shanunsu. A yanzu kuma makiyayan suna zargin 'yan sa kai sun fara yi musu kisan gilla. Hasali ma da yanzu haka suna can suna zaman makoki. Ga ƙarin bayani cikin rahoton na Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Zaman makokin da makiyayan ke yi dai a rigagensu da ke Gurgurawa ƙarƙashin yankin Ƙarazau na ƙaramar hukumar Gusau ta jihar Zamfara ya biyo bayan kisan gillar wasu mutanensu da suke zargin an yi ne da ranar kata, a cewar Alhaji Muhammadu Makau, sarkin Fulanin yankin Gusau.
Mutum shidda an ka kashe, kowane da magidanci ne. Akwai masu mata biyu biyu waɗanda aka kashe, akwai kuma wanda aka guda guda. Wanda akwai mai 'ya'ya 10, amma in bai goma ba suna nan an bari.
To wane laifi ake zargin sun aikata da aka ƙaddamar musu da wannan mataki?
Babu laifin komi.
To amma ba kwa jin ko suna aikata wasu miyagun laifuka ne a ɓoye da ba ku sani ba?
A'a, babu, ba mu taɓa sani ba wannan, ba mu taɓa sani ba. Kuma ko da suna da laifi, ka san kotu ta kamata a ba su, bare ba su da laifin komai, ba mu taɓa sanin laifin su ba.
To amma wani zai zargin kila kuna ɓoye wasu masu aikata miyagun laifuka ne a wuraren naku.
A'a, ba ko nan ba, ba mu taɓa sanin haka nan ba, kuma ba mu yi ba, kuma ba mu taɓa ɓoye kowa ba.
Sarkin Fulanin ya ce wannan abu dai ya zo musu da bazata, ya kuma ƙara jefa su cikin halin tsaka mai wuya.
Muna zaune wurin ga shekara 100 har da wani abu ma muna zaune wurin. Kuma makwabtanmu muna zaune da su lafiya, ba wata matsala, mu san wani tsangwama ba, amma yanzu ga in an bindiga sun kore mu da shanu yau fiye da shekara 5 babu da komi sun kore ba, zaman noma muka yi wurin ga. To yan awakin da aka gare mu yanzu, su kuma mutanen ga sun shigo sun gargaɗi awaki sun tayar da su, awakin ne suna iya kai 100 wanda sun ka kore suka tayar da su yanzu sai sun kai 100.
To suwa kuke zargi da aikata hakan?
To mutanen nan yan sa kai ne, su ne ma'aikata.
Ya aka kuka san 'yan sa kai ne?
Kayayyakin su muna gani, kuma ma'aikata ne, suna da bindigogi irin baƙaƙen nan da nan da AK AK da suna tare da su.
To amma baka jin wasu na iya yin shiga burtu su ce su 'yan sa kai ne suka zo suka aikata hakan?
A'a, mun harwaƙe su arziki da kan musu abubuwan mun gane su ma'aikata ne waɗanda an ka kawo, ko ma'aikata ne an ka kawo su dai tare suke da 'yan sa kai.
To wane mataki kuka ɗauka a sakamakon akuwar wannan abu?
To yanzu mutum da ba mu da ƙarfi, ba mu da iko, wani mataki za mu ɗauka in dai Allah mun ka bar ma.
Kun kai kuka ga hukuma?
To hukumar ɗin ta zo hannun ne da an ka aikata aikin, mun kai ga uwayen ƙasanmu, an kira sun zo sun diba sun ko suna sun ɗauki hotunan su mutane waɗanda an saka shi. To bayan shi ba abin da bai ba ille muna nan muna zaman makoki kawai.
Dangane da aukuwar wannan lamari dai, mun tuntuɓi Mustapha Jafaru Kaura, babban mataimaki na musamman ga gwamnan jihar ta Zamfara kan kafafen watsa labarai da al'amuran jama'a. Amma ya ce mu kira jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar, Yazid Abubakar, kuma mun kira layin wayarsa har sau biyu, amma bai amsa ba. Sai dai wasu majiyoyin tsaro a jihar ta Zamfara sun tabbatar wa BBC labarin aukuwar lamarin. Ko da yake ɗaya daga cikinsu ta musanta sa hannun jami'an tsaro a cikinsa, ta kuma ce ana nan ana gudanar da bincike. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 7 ne saura kusan minti 17 a wato minti 16 a Najeriya, Nijar, kamar da kuma Chadi. Wannan shirya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To a farkon shirin kun ji nan gaba a yau ne ake sa ran Hamas za ta saki Isra'ilawa shida, inda ita kuma Isra'ila za ta sako Falasɗinawa kusan 600. To madalla, yanzu kuma sai filin gane mana hanya. Hukumar aikin hajji ta Najeriya ta ce tana tattaunawa da kamfanin nan na ƙasar Saudiya da ya barazanar kai ta kara a kotun ƙasa da ƙasa kan zargin cewa hukumar ta saba ƙa'idojin yarjejeniyar da suka yi da shi.
A farkon wannan makon ne dai kamfanin mai suwa Masharik Aldahabiya ya miƙa wata wasiƙa a ofishin hukumar da ke Makka, yana zarginta da saba yarjejeniyar da suka yi cewa shine kawai zai yi wa mahajjatan Najeriya hidima a hajjin bana. To amma a hirarsu da Haruna Shehu Tangaza, shugaban hukumar aikin hajji ta Najeriya, Farfesa Abdullahi Sale Usman Pakistan, ya ce zargin ba gaskiya ba ne, amma ya fara ne da bayani kan inda hukumar ta kai wajen shirye-shiryen aikin hajjin na bana.
To muna gode wa Allah, babu shakka za mu ce zuwa yanzu mun yi nasarori masu tarin yawa, kuma har ma muna tsammanin wasu matsaloli da ke bullo mana, ganin irin tarin nasarorin da Allah ya bamu a cikin wannan tafiya, waɗansu ke ƙoƙarin su mai da hannu agogo baya. Amma dai a gurguje, inda muka kai yanzu, mun gama wato bukin na adadin alhazanmu da za su yi aikin haji bana. Zuwa yanzu mun yi bikin ɗin alhaji 52,000 zuwa yanzu.
Wannan na nufin an riga an rufe ƙofa kenan yanzu?
Ai in aka ce to 12n dare ranar 14 ga watan nan, 12n dare da minti 1, to sun kulle kenan. In ka samu ka samu, in ma baka samu ko ɗaya ba, sai dai ya zama ƙasar ku ba zuwa haji ba. To an riga an yi wannan, an gama, ba yadda za a yi yanzu. Saboda haka amma kafin a kulle mun sami mutum 52,000, kuma har yanzu muna ci gaba da registration ɗin alhazai saboda mu kammala wannan namba da muka riga muka yi bukin ɗinta. Wannan kaga nasara ce. To ni kullum abinda nake faɗa, tunda Allah ya kawo ni gurin nan, abinda nake so, yaya zan yi in zama na ansa sunana na hukumar jin daɗin alhazai. Saboda haka a ƙoƙarin wannan na yi ta yawo wajen masu kamfanonin nan, ina samo mana ainihin sauƙi, wato da ragi. Akwai inda za ka ga mun samu wajen riyal 700 da wani abu, wani gurin mun samu riyal 300, wani gurin mun samu riyal 200, wani gurin kamar masu airline wajen dala 400 kowane alaji. To wannan abin da muka tara, sai muka ga akalla a bana mun samo wa alhazan Najeriya ragi na naira biliyan 54, naira miliyan 54,000, wanda da Allah ya sa ba mu yi wannan ƙoƙarin an sami ainihin wannan ba, to watakila da haji sai ya kai miliyan 12 ko fiye da miliyan 12. To a fahimta ta, hana shi ya kai wannan adadin kuɗin miliyan 10, a tsare shi akan miliyan 8 da ɗan wani abu, a gani na nasara ce Allah ya ba wannan. Sannan bayan wannan mun sami guri wanda ya kamata manyan mutanenmu su ainihin abin nan, kusan gurin da yake ba a taɓa samun ma irinsa ba, wanda za mu saukar da manyan bakinmu wato
Ana maganar tent A kenan?
Tent A, wanda ba tent A ɗin nan ya dan jawo matsaloli bara. To wanda Allah ya kaddara muka samu bana, tunda aka kafa Najeriya ba taɓa samun irin wannan gurin ba, ba a taɓa samu ba. Amma bana Allah ya taimake mu mun samar da shi, kuma nan ne manyan mutanenmu za su sauka. A gani na wannan ma nasara ce. To bayan wannan mun sami bayan Allah waɗanda su kuma suka ba da kansu, saboda ka san ana ba alhazai abinci da safe, ana ba alhazai abinci da daddare, amma ba a ba su da rana. To kuma balantare mun samu wasu bayan Allah da suka yi wato shahada cewa su kuma za su ba da wannan period ɗin da ba a ba da abinci, su kuma za su bayar domin alhazanmu a rage musu raɗaɗin ƙarancin guzuri da suke tafiya da shi, tunda ka san alhazanmu duk suna tafiya da dala 500 ne, kuma a je a kwana 30 ko 35 ko kila fiye. To wannan ya sa kuɗin su yana tafiya akan abinci da sauran abubuwa. Wasu bayan Allah suka ga ya kamata su ma su shigo su yi aiki irin wannan domin sauƙaƙawa alhazanmu. Shi ma wannan a gani na nasara ce Allah subhanahu wataala ya bamu.
Da yake kayi maganar guzuri, bara an samu matsala wajen ba da guzurin nan, wasu ma ko dala 500 ɗin ba su samu ba.
400 ba.
Kamar To wani mataki aka ɗauka na kaucewa irin wannan matsalar a wannan karon?
ina cikin su. To gaskiya in kaga an samu wannan, ni kaina na tafi na je aikin hajji bara, kuma ni ma yadda ake ba kowa ɗin nan haka aka bani dala 400 a matsayin shine guzurina. To amma gaskiya wannan abin da yake faruwa ba daga nan ofis din ba ne ake samun matsalar. Mu idan an kawo an biya kuɗaɗen alhazai, abin da ya shafi guzuri za mu ɗauka mu mayarwa da hukumomin jihohi na alhazai, su ne za su ba alhazansu, kowa ya ba alhajansa. To matsalar da ake samu, waɗansu jihohin sai zama ba su ɗauki wannan kuɗin sun je sun canja akan lokaci ba, kuma ka san dala ba a guri ɗaya take a zaune ba.
Haka.
Dan da kayi ɗan jinkiri baka canja ba, wannan ya je ya samo an bashi kuɗin, ya je ya samo 500, kai in ka koma sai ka samu ƙasa da 500 ɗin. To shine ya zama na galibin jihohi suka zama sai 400 suka riƙa ba alhazan sakamakon wannan jinkirin. Amma mu anan 500 500 muka ba kowa domin ya je ya yi guzuri da shi. To wannan ma in hanyar da za a ba kauce wannan, da zaran an bayar a yi wuf Wato ainihin a canja a lokacin nan dala bata tashi ba, an ba alhazai guzurinsu. In an yi wannan to za a tsira daga wannan, amma in ba a yi wannan ba, irin abin da ya faru bara yana iya maimaituwa, kuma wanda ya fi shi muni, Allah ya kiyaye.
To amma kun ɗauki matakin faɗakar da su hukumomin alhazan na jihohi, kasancewar ku masu sa ido kan yadda aikin hajji ke gudana a ƙasa?
Mun yi kuma ba mu daina ba, muna ci gaba da yi. A duk lokacin da wani dalili ya sa taro ya haɗa mu ko wani dalili abin nan, muna nuna musu wannan abu fa amana ce, alhajin nan wato ba dan shi ba da ba mu da gurin zama a dukkan ofisoshinmu, kuma bako ne na Allah, duk yadda ka yi ƙoƙarin ya cutu, to ko ya yi addu'a mara kyau ko bai yi ba, to za ta shafe ka. Saboda haka nan muna faɗakar da kanmu, muna faɗakar da kuma ainihin wato abokan aikinmu na jihohi domin a tabbata an tsarewa irin waɗannan bayan Allah haƙoƙinsu.
Amma guzurin nan da akwai lokacin da zaka ga an ce ƙaramin guzuri ma zai kai dala 750, babba ma zai iya kai dala 1000 ko ma fiye da haka. Ya aka yi aka dawo dala 500?
Wannan shine abin da ake karɓa wato a hukumance. Amma idan an zo an baka dala 500, kana da dama ka je da dala 2000, ka je da dala 3000, ka je ma da dala, in dai bai karya dokar ƙasa da ƙasa ba na fita da kuɗi, kana iya ƙarawa, ka je ka canja, ka ƙarawa a jiwonka abin nan. Amma a hukumance dole abin da aka tsara za a yi shine ake yi. To wannan tsarin da muka gada kenan, sai dai nan gaba idan dalili ya sa kuma za a gyara, to a gyara. Amma dai abin da muka zo muka tarar, ana bayarwa, ana karɓa 500 500. Ka san da zaran ka ƙara akan 500 ɗin, to mutane ba za su gane ƙarin guziri ne ya jawo haji ya ƙara ɗagawa ba. Mu yanzu muna iya karɓan kuɗin alhaji babu guzirin, mu je mu yi duk abubuwan da ya kamata mu yi a cikin, mu saya masa biza, mu saya masa inshora, mu saya, mu kama masa gida, mu tanada masa masu abinci. Ba ma buƙatar wannan kuɗin da ya shafi guzurinsa. To amma idan ka je kuma ka ƙyale baka karɓi guzurin ba, wani yana iya tafiya ba guzurin gaba ɗaya, ya je sauka ƙasar mutane bai da abin nan tun daga garin da ya je fara bara. To shine muke cewa a saka guzurin. Amma in ka ce guzurin nan kana son ya kai dala 1000 ko dala 1500, sai aka ga kuɗin haji ya kai miliyan 9, sai a ce kuɗin haji. Amma wannan ƙarin ba ƙari ne na kuɗin haji ba, ƙarin guzuri ne ya ɗaga shi zuwa wannan abin da yanzu haka in ka cire guzurin, ai kuɗin hajin bai kai miliyan 8 ba.
To amma a bara ɗin, har yanzu game da bara, abubuwan da suka faru a bara, akwai korafi da aka samu game da matsalar abinci, cimaka, nau'in irin abincin da ake ba mutane. Wasu zaka ga ga abincin da suka saba da shi, amma an ɗauko wani kamfani wanda abincin da ya iya na wasu ƙasashe ne. Watakila za ka ga an ɗauko abincin 'yan Pakistan an ba 'yan Najeriya, ba san ma yadda za su ci shi ba. Wani mataki kuka ɗauka na kaucewa irin wannan a hajjin bana?
Gaskiya a bana mun ɗauki matakan da muke zaton in Allah ya ba mu nasarar aiwatar da su ba za a samu irin wannan ba. Na farko dai, kamfanin da muka ba zai mana abinci, misali zan baka misali guda ɗaya a nan inda ake kira Mashair. In an ce Mashair ana nufin Mina, Arafat, Muzdalifa, su ake kira da suna guda ɗaya Mashair. To wanda zai mana abinci a nan a yanzu haka ya zo Najeriya, ya ɗauki mata guda 40, maza guda 20. Waɗannan mata an ɗauko ɓangaren Lagos da irin ɓangaren Yarbawa wanda za su iya abincin da Yarbawa suka fi son ɗanɗanansa. An ɗauko daga ɓangaren Borno waɗanda suka iya abincin da mutanen wannan yankin suka fi sha'awar ɗanɗanansa. Ɓangaren Kano da sauransu, dama in ka ɗauki Kano, Kaduna, Katsina, kusan ɗanɗanon mu iri guda ne. To duka an ɗauki mata. Waɗannan matan ba su za su yi abincin ba, amma su za su jagoranci yadda za a dafa. Za mu raba su a dukkan kicin ɗin da za a yi mana abinci. Ke wannan ki je ki kula mana da abincin da za a yi ma 'yan uwanmu Yarabawa, wannan ku je kula mana da abincin da za a yi wa 'yan North East, wannan ku je kula mana. Kowanne a tsaya a yi abincin da ɗanɗanansa kuma sai ko su ba sai daga ƙwararrun gurare wanda aka tabbatar ana wasosan abincinsu in sun yi na sayarwa. Ba zuwa muka yi muka ɗaɗɗauko mutane daga gidajensu ba, a restaurant muka bi waɗanda aka san su da ƙwarewa, muka haɗo wa'annan mata wanda da su ne za a kai, za a yi musu biza, a saya musu tiket, a biya su albashi, a ba su gurin kwana, su je dan kawai su jagorance da za a yi wa alhazanmu abinci. Wannan shine tsarin da muka yi a bana wanda da can ba a yin sa. Muke zaton Allah da zai taimaka ba za a maimaita kuskuren da aka riƙa samu a baya ba.
Wani batu kuma da watakila zai taso shine batun kiwon lafiya ta ɓangaren yanayi. A bara an fuskanci tsananin zafi wanda ya yi sanadin ma mutuwar alhazai da yawa, har ma watakila daga nan Najeriya an samu waɗanda suka rasa rayukansu sakamakon a wannan tsananin zafin. Kuma ga dukkan alama, kamar yadda hukumomi suka bayyana, na bana ma zai kasance a cikin irin wannan yanayi a can Saudiya. Akwai wasu matakan rigakafi da kuka ɗauka kan wannan lamari yanzu a hajjin bana?
Akwai. Wato matakan na farko mun sami damar ɗaukar su daga can ƙasar Saudiya.
Ita ma Saudiyar ta lura da irin waɗannan abubuwa da suke faruwa, musamman wanda suka faru a bara kamar yadda ka ambata. To a bana sai suka ce to dole kowace ƙasa, sai da can kaga akwai service provider na abinci, akwai na gidaje, akwai na waye, akwai na motoci, to amma babu service provider wanda ya shafa harkar kiwon lafiya. To bana sai aka kirkiro sai ka ɗauki service provider wanda shine zai lura da yadda zaka gudanar da al'amuran kiwon lafiya a ƙasar Saudiya. Gurin ma da ka tanada don ya zama clinic ɗinka, sai in an samu amincewar wannan service provider. Gurin da zaka irin magungunan da zaka yi amfani da shi, irin shawarwarin da za a ba alhazai zai shigo ciki a haɗu a yi aiki tare kafaɗa da kafaɗa da mu da su. Hatta likitocin da zaka kai sai an tabbatar da ƙwarewarsu, in nas nas ne ma sai an tabbatar da za su iya aikin da ake son a basu. To wannan zai taimake mu, domin in da can muna yin abin mu kaɗai, to yanzu da ƙasar Saudiya ita ma ta sa ido, ta sa jikinta, da ita za a haɗu a gudanar da wannan. Kuma wannan na tabbata zai taimake mu wajen ainihin wato yin abin da ya kamata game da kiwon lafiya, insha Allah.
Hausawa kan ce ana wata ga wata, domin a daidai lokacin da kuke cewa shirye-shiryen aikin hajji bana sun kan kama, sai ga wani kamfani na ƙasar Saudiya ya yi barazanar cewa zai kai ku ƙara a kotun ƙasa da ƙasa ma kan cewar kun saba sharuɗan yarjejeniyar da kuka kulla da shi. Me za ka ce kan wannan?
Abinda shi wannan kamfani yake yi magana ne ma na karanta, kuma na farko dai ba haka ya kamata mu'amala tsakanin ofis da ofis ta kasance ba. Idan an yi wata yarjejeniya da kai, an kai ga sa hannu, sai ka ga wani abin da kai a ganinka an yi ba daidai ba, to farko wanda za ka fara jan hankali shine wanda ya maka ba daidai din ba, cewar kana ganin guri kaza ya aka yi shi haka. Ba wai ka tafi jaridu, ka tafi titi kana cewa an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza ba. Abu na biyu, wannan kamfani ya zo mana ta hanyar wani wanda yake shi ma service provider ne a can Saudiya. To bayan an zo an yi aiki ko an ba shi aiki, an sa hannu, an yi komai, shi da kansa sai ya rubuto mana takarda cewa ya sami matsala, amma yana ƙoƙarin ya ɗauke mu ya maida mu wani kamfani daban. Saboda hujjar cewa wannan kamfani da zai maida mu a ƙarƙashin sa yake shi ma wannan kamfanin. Muka ce masa ba haka ake yi ba. To sai ya zauna, yau ne, gobe ne, jibi ne, sai da aka yi kwana 12 bai iya warware matsalarsa ba. Mu kuma tuni mun ɗauki matakin ganin cewa ba za mu zauna muna ƙila wa ƙala ba har a lokacin aikin hajji ya zo ba mu san halin da alhazanmu za su samu kansu ba. Sai muka zauna muka ce ba za mu janye gaba ɗaya ba, amma mu zauna mu da shi mu tattauna mu yi matsaya. Muka zauna muka tattauna, muka yadda cewar a yi 50-50. Ya ce shi ba zai yadda da 50-50 ba, sai dai a yi 40-60. A taƙaice dai muka sami yarjejeniya akan mu da shi mu ɗauki wannan wani ɓangare na wannan aikin mu bawa wani kamfanin, shi kuma a bar shi da ɓangaren da za a bar shi. Mun lafi lafiya, ba mu da wata damuwa, bai ce mana yana da wata matsala ba. Sai bayan mun dawo kawai sai muke ganin abu yana ta yawo, wai shi an sai dai a dawo masa da aiki ga baki ɗaya. Kuma lokacin da aka yi, idan muka zauke muka ba mai ɗauki mataki ba, ko Alaji ɗaya ba zai je aikin hajji ba bana. Kaga ba za mu bari wannan ta faru ba.
Yanzu kenan ya matsayin wannan kwantiragin da ke tsakaninku da shi kenan, tunda har ya ce zai je kotu?
Ya faɗa ne, amma shi ma ya san zai wahala ya iya aiwatar da abin da ya faɗa, domin ita Saudiya tana da tsari. Idan har ka samu ɗan ja'in ja tsakaninka da wani kamfani, ko daga ɓangaren ku da kuka ba da aikin, ko daga ɓangaren wanda aka ba aiki, to akwai matakai guda uku da ake bi kafin ma a ce an bayyana a kotu.
Yanzu da yake har ta kai ga haka, anya wannan ba zai shafi gudanar da aikin hajjin bana ba?
Babu abin da zai shafi gudanar da aikin hajjin bana.
To Farfesa, daga ƙarshe, ko kawo yanzu hukumar aikin hajji ta Najeriya ta saka ranar fara tashin mahajjata?
Ba a kai ga nan ba tukunna.
Farfesa Abdullahi Sale Usman Pakistan kenan, shugaban hukumar aikin hajji ta Najeriya. To a shafinmu na intanet bbchausa.com wallafa labari, babban labarinmu na cewa BBC ta bankaɗo kamfanin India da ke yada miyagun ƙwayoyi a Afirka ta Yamma. Rundunar 'yan sanda ta yi kira a dakatar da zaɓen ƙananan hukumomi na jihar Osun a Najeriya. To duka suna shafin namu. Baki ɗaya kuma abin da ya sauka kenan a cikin shirin wanda Raliya Zubairu ta haɗa shi, Lawal Nuhu Suleiman ya sada ni da ku, a gaida sauran abokanan aiki. Badriya Tijjani Kalarawi ke sallama da ku daga nan sashen Hausa na BBC, sai mun haɗa shirin hantsi.